Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasihar mu a yanzu ta shafi wato wani bayani mai mahimmanci wanda ya kamata mu lura da shi, shine kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin da yake cikin Musnad Imam Ahmad, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo hadisin a cikin Ahkamul Jana'iz da sauran littattafai, hadisin Bara ibn Azib wanda yake magana akan wato ni'imar kabari da azabar kabari. To amma yanzu za mu magana akan azabar kabari. Azabar kabari, idan har ya zama mutum kafiri ne ko kuma fajiri ne, lokacin da aka je aka kai shi aka binne shi, za a dawo masa da ransa har ya dinga jin ƙarar takalman waɗanda suka zo suka binne shi za su juya. A lokacin wasu mala'iku za su zo su zaunar da shi. In suka zaunar da shi, za su yi masa tambaya akan abubuwa guda uku. A matsayinsa na kafiri ko fasiki ko fajiri, ba zai iya amsa wayannan tambayoyin ba. Na farko za su ce masa: "Man rabbuka?" Kalmar da zai faɗa, zai ce: "Hahin hahin la adri." Za su ce: "Ma dinu?" Ya ce: "Hahin hahin la adri." Daga nan za su yi masa tambaya ta uku: "Ma hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum?" Yaya game da wannan mutumin da aka turo? Shi bai ma san sunansa ba ma. Daga nan za a ce masa Muhammad, sai ce ya ji mutane suna faɗa, don haka shi ma ya faɗa. Haka a wannan lokacin za a yi masa shimfiɗa a gidan wuta, sannan kuma za a buɗe masa ƙofar wuta ya dinga jin wato ainihin tururin wuta, za a matse masa kabarinsa. Daga nan kuma wani mutum zai zo masa mai mummunar fuska, mai munanan tufafi, yana wari, zai bayyana masa cewa su shine ayyukansa munana. Kuma yan uwa kenan, idan har mutum ya zamanto baya aikata aikin alkhairi a duniya, ba abin da ya sani sai fasikanci, sai fajirci, to tabbas ya sani ko da ya san addininsa shine addinin Musulunci, ko da ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda aka turo a matsayin annabi na gaskiya, ko da ya sani cewa Allah shine ya halicce shi, to wannan mummunan aikin nasa da yake a duniya shi yake nuna bai gasgata wayannan abubuwan ba, da haka ba zai amsa tambayar kabari ba. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya samu daga cikin wayanda za su amsa tambayar da za a yi musu a kabari domin mu samu wato ainihin kuɓuta. Allah ya ce: "Sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin alim." Saboda haka za a yi musu azaba su. Azaba ta farko kaga ita ce azabar lokacin da wato ainihin za a ɗauki ran mutum. An fahimta ko? Sannan kuma azaba ta biyu, lokacin da za a sa mutum a kabari. Daga nan kuma ranar tashin alkiyama sai a sa mutum wato a cikin azaba wacce take da raɗaɗi. Allah ya kare mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.